Sai hasaran haihuwa ba.
Amiru Hajj, tsohon gwamna Alhaji Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari, chairman na jam'iyyar mu ta APC, Alhaji Abubakar Kana, da kuma 'yan majalisar zartarwa na fatin mu, Right Honorable Speaker da sauran 'yan majalisa, a tsohon ministan shari'a kuma Attorney General of the Federation na Nigeria, chairman na hukumar alhazai, 'yan kwamiti, sauran manyan-manyan mutane da suke wannan wurin ƙarƙashin jagorancin Amiru Hajj, mahajjatanmu maza da mata, assalamu alaikum. To, da farko dai muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan ranar mai albarka. Allah ya kaddari wannan tafiya, na sha faɗa tun daga farkonta an samu nasara gare ta. An biya buɗe kuɗi, an biya fara sai da kujerun mahajjata wayanda Allah ya ba iko sun saya, sun biya kuɗinsu, kuma Allah ya kaddari yau ga sunan ƙasa mai tsarki a farfajiyar wannan hili mai albarka. Mu abin da ya rage gare mu tsakaninmu da ku sai godiya. Abin da kuka yi muna lokacin da duk wasu suka ganin lalura ba su iya ta, ba a iya ta sai da su, Allah ya nuna cewa lalura ana iya ta.
Allahu Akbar.
Mun shiga ciki, mutanen da suke nan sun kama, kuma Allah ya sa an kai ga nasara. Wannan gwamnati gwamnati ku ce, kuma ba ma aikin hajji ba, duk abin da zai sa a samu walwala, talakawa su samu walwala a jihar Kebbi, insha Allah shine za mu. Mun ɗauko ayyuka na alheri, muna nan muna yi, kuma ba za mu fasa ba. Aikin hajji koyaushe duk abin da zai sa a samu nasara ga aikin hajji, insha Allah gwamnati za ta sa hannunta a samu nasara. Abin da muke roƙo gare ku shine goyon bayan nan da ake ba mu a ci gaba. Addu'o'in nan da ake yi, a yi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Najeriya, a yi musu addu'a. Gwamnatin jihar Kebbi, ku yi ma ƙauranku addu'a da kuma gwamnati addu'a. Ba saboda komai ba, saboda a ƙara samun zaman lafiya kuma jama'a su samu.